Yace ka taɓa jin labarin wani yaro a Amurka? Shi ba sata yake ba, amma zai buɗe account ɗin kowa, sai ga ashe malam yana da miliyan 100, ni kuma na da miliyan 1, to sai ɗebo rabi na malam sai ya zuba a nawa. Shi sai ya ji alert an ɗiba, ni kuma ji alert ya shiga, ban san waye turo min ba. Haka ya dinga yi, ya dinga ɗiban kuɗin wani ya tura mu wancan, ya tura mu wancan. Aka ta tracing, da kyar aka gano yaron nan. To da yake su masu hankali ne Turawa, sai aka kira shi aka zauna da shi, me ya faru? Gaya mana wannan dabarar. Ya faɗi dabara aka rubuta. To kai yanzu ai aiki ya kamata a baka, ba wannan ya kamata kai ba. Kuma kai abin mamaki, ba inda ka tura account ɗinka, shi sa ka ba mutane mamaki. Yace eh, shi gani kawai ya kamata wannan ya taimaki wannan. To yace amma shi ba haka ya ba. Shi da ya gama makaranta ya karatunsa, sai gano wata dabara za a iya yi maka alert ka ji kuɗi sun shiga amma ko bai shiga ba. Yace da wanda ya dinga siyan su lemo, su ayaba, in ya je supermarket zai karɓa ya tura tura ya haka, ka ji ɗaran ɗaran 10,000 ta shiga, amma asalin kuɗin ka in ka duba ka ga babu wannan 10,000 a ciki. Shi kuma da haka ya shekara 2, ‘yan sabulansa, mai, data, duk da haka ya dinga yi. Ba shi da kokobo, amma za ka ji alert ɗirin kuɗi ya shiga daga komai, amma ka koma asalin account ɗinka babu. Ka ji wani abu kuma fake alert.